Ya halatta mutum ya yi planning akan haihuwa? Ya halatta. Asalin hukunci wanda muka faɗa shine cewa ana so kai ta haihuwa. Amma shin ya halatta kuma kai planning ɗin haihuwar? Eh, ya halatta, ba wanda ya hana ka. Shine matarka tana haihuwa, kai kuma kana da buƙatar waɗansu abubuwa na amfani a jikin matar ko akan 'ya'yan ko akan wani abu na tsarin rayuwarka, sai kaga cewa a yanzu tsakanin wannan haihuwar da wani kana so a samu tazara, wannan babu laifi a ciki. Amma manufarka tun ta farko irin wancan da muka faɗa ne, kai manufarka ita ce ka yi aure kuma ka hayayyafa, shikenan. Amma wani dalili ya sa yanzu kana so ka yi tazara, ya halatta, ya halatta, ba wanda ya hana ka wannan. Ina fata an fahimta. Menene dalilin? Shine matarka ka aure ta, ta haifi yaro, kuma yanzu tana makaranta, sai kana so a ɗan ja saboda ciki zai iya jawo mata matsala a wajen jarabawa ko samun nasara, sai ka yi tazara don wannan, babu laifi. Dalili na lafiya, matarka tana da kunika, tana shan wahala idan ta ɗauki ciki, kuma kowace shekara tana iya sake ɗaukan ciki, sai ka ga cewa don ka ɗan hutar da ita, sai ka ce bari mu riƙa sawa bayan kin haifu sai an samu lokaci kaza don ki huta saboda amfanin ita matar, ya halatta. Dalili na lafiyar shi yaron, ta haifi yaro yanzu ko ta haifi tagwaye, tana ta fama da su, idan ta sake ɗaukan ciki wahalar za ta yi yawa da zai iya shafan ƙwarin wannan yaro, sai ka ce ka mata tazara, wannan ya halatta. Ina fata muna fahimta. Matarka kana so yanzu bayan ta haihu, kana so shekara mai zuwa da yardar Allah za ka biya mata aikin hajji. In ta zo za ta je aikin hajji, akwai ɗan ƙaramin jariri, za ta wahala ko ɗan ya wahala. Idan ta ce tana da ciki ta yiwu a hana ta, sai ka ce mu yi tazara sai bayan kin dawo daga hajji, wannan duk babu laifi. Ina fata ana fahimta. Ina ne inda matsalar take? Shine ni na gaji da wani haihuwar taki, ni ba na a'a, to nan shine inda kake da matsala. Wannan yaron ya zan yi da su? A'a, wannan shine inda kake da matsala. Idan manufar da kai manufa ce da hankali da shari'a za su iya karɓa, ya karɓo. Amma idan tunani ne naka na kai kanka kawai, na tsananin kai ɗan jari hujja ne, kar yara su zo su dame ka yama yama, a wannan to shine ka fara neman jan layi kuma da manufofin addinin musulunci, ko da baka faɗa ba shine a ranka. Ina fata ana fahimta. Ba wanda ya hana yin tazara. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda gare shi, Mu'adh ibn Jabal, ya Jabir dan Abdullah ya ce kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil. Yace mun kasance muna al'azl duk da cewa Alqur'ani yana sauka. Yace da a ce abu ne na haram, Alqur'ani ba zai yi shiru ba akai. Al'azl shine mutum yayi dabarar da zai sa maniyinsa ba zai shiga mahaifar matarsa ba saboda kar ta ɗauki ciki, ai manufar kenan. Sai mutum ya ga kamar zai yi inzali sai ya rabu da matar, sai ya yi inzali a waje ta yadda ba zai sa mata maniyinsa ba, ballantana a ce ta ɗauki ciki. Idan sahabbai suna yin haka, ai manufarsu ita ce don kar ta ɗauki ciki. Ya ce inda za a hana da Ƙur'ani ya hana, tunda ba a hana ba Ƙur'ani bai hana ba kenan. To kaga ya nuna cewa al'azlu ya halatta bisa ga maganar malamai. Idan ya halatta ko to da kiyasi ya halatta kuma a yi abun da bai kai azal wahala ba. Amfani da ƙwayoyi, amfani da allurai, amfani da implants, amfani da waɗansu abubuwa da zai iya sa a ce a samu tazara, wannan babu laifi, amma yana da sharuɗa. Yana da mene? Da shi al'azl da amfani da planning ko na contraceptives ko wane ne, yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko shine zama manufa mai kyau ce, manufar da bata rusa wannan abun da muka faɗa a maganar farko ba. Ai kun san wanda yake da mummunan manufa kan shi baya so ta yi ciki ne kwata-kwata, wanda ya rusa manufarsa, sai ya yi ta yi, ya yi ta yi har zuwa yaushe. A'a, wannan to bai halatta ba. Ana fahimta? Kuma manufarsa ba wai ita ce saboda baya son ɗa, a'a, ba don baka son ɗa ba. Kuna fahimta? Ko saboda ita wannan ce baka so ta haihu.
Ka riga ka haihu da wasu, wannan ita baka so ta haihu. Wannan duk mummunan manufa ce. Idan manufar mai kyau ce, ai na faɗi kuma manufofi masu kyau su ne uzurorinka na yau da kullum. Idan su ne, to wannan shine sharaɗi na farko. Idan manufar ta rushe, to Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka, don haka haramun ne karka yi. Sharaɗi na biyu shine ya zama wannan abun ba zai cutar ba. Wannan abun ba zai mene ba, ba zai cutar ba. Akwai abubuwa da yawa na contraceptives na zamani waɗanda suke cutar da mata. Akwai matar da yin allura ko shan ƙwaya yana iya jawo mata waɗansu abubuwa da yawa, ciwon kai, yawan zuban jini, kai wata ma ba ma zai aiki ba, ko an yi sai ta ɗauki cikin. Kai waɗansu ma ana gani yana ɗaya daga cikin abin da ke ja musu breast cancer. A wannan zamanin yanzu yana da yawa mata masu samun breast cancer ya zama amfani da irin waɗannan contraceptives ne. To sai zama sharaɗi na biyun nan shine ya zama ba zai cutar ba. Duk abin da zai cutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wal hadira, ba cuta a musulunci, ba cutarwa. Don haka kar ka sa ta, ke ma karki sa kanki. Kun ji sharaɗi na biyu? Sharaɗi na uku shine ya zama akwai izinin miji da matar. Bai halatta ka hana matar ka ɗaukan haihuwa da kanka ba izininta ba ta hanyar al'azil, saboda akwai cutarwa ga matar, sai matar ta yarda. Idan ba haka ba zai zama kana tauye mata wani abu, haƙƙi na hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ka sa ta zama maka libasun lakum, kai kuma baka zama mata libasun lahunna ba idan har wato ka rabu da ita a lokacin saduwa ba tare da izininta ba. To kaga Allah ko ya hana kar a cutar da wani, kai kar ka cutar da ita, ita ma kar ta cutar da kai. Wannan shine ma'anar walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Don haka akwai izinin mijin, akwai izinin matar. Kamar yadda kuma bai halatta ke kuma don ba kya so ki haihu da wane sai ki ta shan ƙwayoyi ko ki ta amfani da wasu dabarbaru ki ke da kanki saboda ba kya so ki haihu da shi ba, sai da izinin sa. Saboda uba yana da haƙƙi akan ɗa, uwa tana da haƙƙi akan ɗa. Don haka duk abin da za a yi sai dai a yi an taradin minhuma wata shawara. Duka biyu sun yarda kuma duka biyu sun yi shawara, mun yi ittifaki. Miji shi kaɗan sai ya sa matarsa ta yi planning, bai halatta ba. Mace ita kaɗanta ta yi, bai halatta ba, sai dukansu biyu idan sun yarda. Dalilai nawa? Uku. Dalili na huɗu shine ya zama akwai buƙata. Duk abin da ba buƙata ba a yin shi a shari'a. Me dalili? Me yasa? Ha kawai? A'a, akwai buƙata ne. Ɗaya daga cikin bukatu suna iya fada cikin abin da na ba da misalin. Dalili na lafiya, dalili na zamantakewa, dalili na wane ne, amma bai kamata ya zama dalilin tattalin arziki ba, don baka san yaushe ne arzikinka yake ba. Kuma inda a ce mutane sun gane wani abu na sirrin Allah akan ɗa, wallahi da mutum ya yi ta ƙoƙari ya ta tara ‘ya'ya, saboda akwai ɗan da Allah ya rubuta arzikinka ta hanyar hannunsa ne. Kana ta jin haushinsa kar ya zo, Allah ya sa kuma ya kwanta akan dala a cikin uwar. Wallahi akwai yaron da haka Allah ya ajiye shi, shi kawai kuɗi zai zo da shi, kai kuma kana ta jin haushi kar ya zo, kuna ta rigima da uwar. A zo ya yaron sai ya zo ya fara kawo ka ce ɗana ya yi kuɗi. Wallahi akwai irin waɗannan da yawa. Ba dole ba ne ɗanka na fari da ɗanka na biyu da ɗanka na su ne masu kuɗin. Wallahi ta yi ɗan auta a cikin ‘ya'ya 12 da Allah zai baka shine babban. Haka aka yi a gidan Annabi Yaqub. Ba kun ji a cikin tarihin Annabi Yusuf ba? Waye jagoran gidan gaba ɗaya? Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, wa kenan? Yusuf, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim. Inda yayi planning daga ɗa na 10 za a same shi? Alhaji, ka gane yadda lissafin yake ba. Shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, zai haifi annabi, amma ba a gaya masa lamba nawa ba ne. Ba a gaya masa lamba nawa ba ne. Shi yasa sai zauna ya ta haihuwa kawai. Can sai Allah ya zaɓi ƙaramin can cikinsu, ya fara daga mafarki. Babansa ya ce ashe an zo wurin, ashe a kanka ne. Ya je a je kiwo, a yi ta wahala, amma ga annabin yana can baya.
Duk wanda ya gane ba yadda za a yi Allah ya buɗe sirrinsa na wannan abin ka ce zai bar wa mutane haka ka riƙa gane. A'a, Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Da ƴaƴanku da iyayenku baka san wanne ne fi maka amfani ba. Mai amfanin ta yiwu shine can na ƙarshe wanda kake jin haushin sannan kalan hanji, amma ya zo da albarka. Jama'a muna fahimta? Kuma akwai mutumin da zai iya haifan 'ya'ya 10, amma an kaddara masa cewa 'ya'ya 9 duk lalatattu ne, guda ɗaya ne na kirki. Sai ya hana na ɗaya, sai ya hana na ƙarshe, ce kai tara ya isa, ina ta haifuwan mata, ina ta haifuwan mata, maganar jahiliya. Sai ya dakatar, ya dakatar da mai cin, shikenan. Haka ya kamata jama'a mu yi hankali, kar mu rinka shiga cikin gonar Allah a wajen tsarin yadda Allah yake gudanar da wannan kauni. Gwargwado inda ka dogara ga Allah a abubuwa ka fawwaza masa, gwargwado inda Allah ba zai taɓa bayar da kai ba. Kuma ɗaya daga cikin mafi girman ni'ima da Allah zai wa ɗan adam fa shine ya bashi ɗa. Amma saboda tsabar butulci na ɗan adam, ce ɗan adam Allah ya bashi ya ce ba na so. Kai bai ma bashi bai ce kar ka ban, bana buƙata. Duk tsari na ɗan adam shine yana son ɗa, amma wani shi saboda ya fita daga tsarin bil adama sai ji shi baya so. Haba, Allah ya kyauta.